Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyyi alladhi istafa, amma ba'd. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu zamu tattauna akan wasu muhimman rahotanni kamar haka. Rahoto na farko da zamu tattauna akai shine an kama masu wato yunkurin yin auren jinsi a jihar Kano. Rahoto na biyu da zamu tattauna akai shine wani mummunan hari wanda wasu 'yan bindiga suka kai yankin wasu ƙauyuka da ke Sabon Birni na jihar Sokoto. Rahoto na uku da zamu tattauna akai shine wani yanki na bidiyo da aka sami Dr. Isa Aliyu Pantami, ministan sadarwa, ɗaya daga cikin manyan malamai, tare da wasu daga cikin shahararrun 'yan fim, wanda daga cikinsu akwai matan nan da ake ce mata Daso. Haka kuma ma dai a yau din zamu tattauna akan batun yarinyar nan da ta ce an sato ta ne daga jihar Lagos, daga Agege aka kawo ta jihar Kano, aka yadda ita a unguwa uku. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da zamu tattauna akan su a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma kafin mu tsinduma a cikin shirin kai tsaye, bari mu faɗakar da mu da wannan hadisin. Hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa albirru husnul khulq. Aiki na ƙwarai shine kyawawan ɗabi'u. A cikin wannan hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk abin da mutum zai yi na neman kusanci da Allah, to matattarar wannan abin yana koma ne zuwa ga me? Kyawawan ɗabi'u. Kamar yadda Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana ila akhir ma dhakara Allah. To saboda haka anan ma manzon Allah ya ce albirru husnul khuluq. Kyawawan ɗabi'u su ne haƙiƙa na mai aiki na ƙwarai. Su ne haƙiƙanin aikin musulunci kuma su ne haƙiƙanin imani. Kyakkyawar ɗabi'a ta kasu kaso biyu. Kyakkyawar ɗabi'a tsakanin bawa da Ubangiji, sai kuma kyakkyawar ɗabi'a tsakanin bawa da halittu. Kyakkyawar ɗabi'a tsakanin bawa da Ubangiji shine yayi abin da Allah ya ce, nisanci abin da ya hana, tare da so da girmamawa ga Allah subhanahu wataala. A kyakkyawar mu'amala tsakanin bawa da ababen halittu shine malamai suka fassara da me? Kafful adha, badlun nada wa kafful adha wa talaqatul wajh. Ka zamana ka kame hannunka daga cutar da mutane, kuma ka zamana kana amfanar da su. Kar ka cutar da kowa. Madadin haka ka zama mai yaɗa alkhairi a cikin al'umma. Sannan kuma wa talaqatul wajh, ka zama mai farin farin da jama'a, kar ka zamanto mai ɗaura fuska ga mutane. To anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa mai aiki na ƙwarai shine kyakkyawar ɗabi'a. Ka yi ƙoƙari halayenka su zama na ƙwarai cikin mu'amalarka da Ubangijinka. Kada Allah ya ganka cikin abin da ya hana ka. Ka yi ƙoƙari alaƙarka da halittu ta zama mai kyau, ka zama mai kyakkyawan mu'amala ga kowa, musulmi da kafiri da kowa da kowa. Wannan shine haƙiƙanin albirru. Albirru husnul khuluq. Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bar kuma yanzu mu shiga cikin rahotannin kai tsaye. Mun samu rahoto cewa a yau ɗin nan wasu 'yan bindiga sun kai hari wani yanki na wato ko Sabon Birni, wani ƙauye ne mai suna Rambaɗawa, inda suka je suka kai farmaki cikin garin, suka mai kan uwa da wabi, suka riƙa dukan mutane duka na kawo ka. Bayan mugun duka da suka yi wa mutane, suka riƙa bin mata suna musu fyaɗe. Bayan wannan suka tsallaka cikin wasu ƙauyuka da ke makwabtaka da gwan, nan ma suka yi ta'addanci, suka yi awon gaba da dukiyoyin mutane da mashina, sannan suka kashe mutum biyu. Mun samu wannan rahoto ne daga jaridar Aminiya. To yan uwa, wannan rahoto da muka samu a yanzu ya ƙarfafa abin da shahararren malami Sheikh Murtala Bello Sokoto ya faɗa a satin nan. Mun gabatar muku da wani bidiyo a cikin Alfurqan Huda TV inda malam ɗin ya bayyana halin da jihar Sokoto take ciki. Yake cewa har yanzu ana ɗaukar mutane a jihar Sokoto. Har yanzu ana ɗaukar mutane a jihar Sokoto. Bari in sa muku wani ɓangare na jawabin domin maimaitawa ɗin ba zai cutar ba.
Amma abin da ya kamata in ƙara da shi shine birnin Sokoto mutane na nan ana ɗauka. Birnin Sokoto mutane na nan ana ɗauka. Ya kamata tsakani da Allah mu ji tsoron Allah. Da wannan satin da ya wuce zuwa wannan satin tsakanin Illela, Raba, kun ji ta'addancin da an ka zo an kai musu. Yanzu ku dibi misali, kun ji abin da ya faru Rara. An ka zo an haka shi mutane kashi na haka ɗai ba su ba su ma san me sun kai ba. Don tsakaninku da Allah, wanda ka neman kuɗi yana kashe wanda an ka isko, sai a kama ka a ce ka bada kuɗi. An ka zo an hakashe su, an hakoma dawowa ƴan tsakuwa, nan ma an ka zo an hakashe mutane, an hakomo tsamiya, an ka zo an hakwashe musu dukiya. Haka in ka zo Illela, ga abubuwa nan babu daɗin ji. Tsakani da Allah ya kamata mutanen mu su yi hankali, amma kun san duk waɗanga abubuwan da ka faruwa. Ku zo ƙauyen Gaidau ku ga abin da an kai cikin kusan Illela, cikin Illela ku ga abin da an kai, ku zo an Barura ku ga abin da an kai. Nan ƙauyen Bodinga akwai wata mata haka ɗaya ba ta san ji ba, ba ta san gani ba, kawai wani shege ya aza mata bindiga ya halbe ta. Ana nan ana tabi ana kashe. Ku bar magana Isa da Sabon Birni.
Su Isa da Sabon Birni sun zama kamar makabarta. Kun san makabarta? Sun zama kamar makabarta. An duk bala'in da aka yanzu Isa da Sabon Birni wannan satin da ya shuɗe, kusa abin da Turji yayi, zagaye yayi. Ina masu cewa Turji ya tsere ya kai ina ya Turji zagaye yayi, kwamandoji na ya kai ma ziyara. Akwai wanda bai san wannan ba? Akwai wani daga cikin ɗalibai na wanda sai da ma ya tsaya yayi musu bayani, yayi hira da su. Har yaka cewa ba ku san ne ba ko yasa wasu lisahi cikin birnin Sokoto. Kuna fahimta? Yau an kai Turji doka ce ta kai yadda kun ka san gwamnati na doka haka Turji ka doka. Akwai wasu yankuna waɗanda ya samu barayi doka da bakin wuri kaza zuwa kaza ka a kama mutum nan, in za a yi sai dai a yi wuri kaza. Yanzu da Sokoto ake zuwa, a zo Katsina, a zo Kaduna, a zo a yi operation a dawo cikin birnin Sokoto. Duk wanga bala'i mai girma gwamna na can wurin yawace yawacen campaign. Don Allah mai hankali ko dabbobi na ake kashewa, don Allah mai hankali na barin ɗiyanai jagoran suna barin su ana kashe su yana wurin yawace yawace. Don shi muka cewa muna roƙon Allah duk wanda bai damu da rayukan mutane ba, Allah ka hana mai kujera ko ta kamsila. Wallahi sai ka ga ba abin da zai muna maganin wannan matsala sai mun tashi tsaye. Na faɗa muku duk wanda yayi noma abin ƙwarai wallahi sai AK47. Gwamnatin tarayya yanzu ƙarya ɗaya ta akai, ba da gaske taka yaƙi da 'yan ta'adda ba. Kusan dalili na duk wanda adda matsayi ko an kama shi kwana biyu ya dawo. Duk wanda kun ka ji an riƙe talakana wanda ba kowa ba, in ɗan ta'adda na a riƙe shi, in ma hulɗa yake da ɗan ta'adda a riƙe shi. Amma duk wanda adda wani abu ga hannu ko an kama shi kwana biyu ya dawo. Duk wanda kun ka ji an kama wanda awwa ne, kun san wayar da an kai an kama shi? Wayar ƴan ta'adda an ka bi, an ka ji wayar da yayi da su a kama shi kwana biyu kwana uku jibi sai ya dawo. Amma saboda sun ɗauki Allah kamar abokin wargin su, kun san abin da suka yi? Tsakaninku da Allah yadda kun ka san ɗan ta'adda yana iya rantsuwa ta ƙarya ko bai iya yi? To haka duk mai alaka da ɗan ta'adda wallahi shi na iya rantsuwa ƙarya. Yana yi ko bai yi? Sunnar Manzon Allah, don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi dan Abbasin, manzon Allah ce da za a ba mutane da da'awarsu da sun yi da'awa a ba su, da mutane sun yi da'awar jinenan mutane da dukiyoyinsu, da kawai wani zai ce wane ya kashe min dan uwa, wani zai ce wane motar gataka tawa ce. Sai manzon Allah ya ce sai dai shaida ta tabbata ga wanda ya yi, ga wanda ya yi ƙara. Kuna fahimta? Rantsuwa ta tabbata ga wa? Kuna fahimta? Ga wanda an kai ƙara. Yaya wannan bayanin yake? Shine in an kai da'awar wani yana da alaka da ƴan ta'adda, to ba zuwa yake ya sheka da gudu ya ɗauko Qur'ani shi rantsuwa ba. Sai mu ce a'a ranka ya daɗe, yanzu kai yanzu suspect hake. Don haka ba wanda ya ce kai rantsuwa. Waɗanda sun ka ce kana da alaka da ƴan ta'adda su ake nema yanzu su zo su kawo shaida kana da alaka da ƴan ta'adda. In sun ka kasa kawo shaida na kana da alaka da ƴan ta'adda, shikenan sai kotu ta baka rantsuwa ta barantar da kai, su ko a hukunta su don sun yi ma ƙazahi. Amma ku diba yadda mutane sun kamar da Allah kamar abokin wargin su, wai sun yadda Allah ko yana hisabi. Irin wannan rantsuwoyin da kun ga ana yi tana can ana wargi da ita Zamfara. Tsakanin Magami zuwa Gusau hanyar ta zan kawon makabarta, ana kashe mutane kashi na da gangan. Amma mai girma gwamna kun san abin da ya dame shi? Symbol da ake sawa Zamfara su sun ka dame kai. In koma ganin symbol in ba na jam'iyyata ba, kamata yayi ka ce kakka koma ganin dan ta'adda cikin garin Zamfara, ka ba da oda. Amma symbol menene amfanin symbol tsakaninku da Allah? Symbol mutanen Zamfara ka buƙata. Haka nan shi ma mai girma gwamna ya muna wuru-wuru kuwa banza. Kusa kuwa banza abin kunya. Ina masu cewa gwamnan jiha bai da iko, bai da ƙarhi, bai da dama game da jami'an tsaro. Sai mun kaji gwamna, kun san abin da ya ko yana kira ga jami'an tsaro a kamo mai wanda ya wa Turji waƙa. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Mawaƙin hoda ya daɗe da mutuwa. Yanzu mai girma gwamna yana iya ba da umarni a kamo wanda ya wa Turji waƙa, abbe ba da umarni a kamo Turji. Don Allah wanda ya wa Turji waƙa muka son a kamo. Kamata mai girma gwamna ya bushe idanu nai, ya kira jami'an tsaro, in dai har yana iya ba da umarni a kamowa ne, ya ce Bello Turji ka a kwana ba a kawo min shi ga hannu ba, an san inda yake. Wanda ya ce ba a san inda yake ba, mu mun ce mun san wuraren da Turji yake. Ba a tashi kama Turji ba. Turji wata ɗar mun gindi a gare ga manyan Najeriya, muna roƙon Allah ya kare su. Duk wanda adda hannu cikin wannan al'amari muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Saboda
To wannan shine halin da Sokoto take ciki. Kuma wannan abu da ainihin wato ko jaridar Aminiya ta rawaito ya karfafi maganar Sheikh Bello Sokoto, musamman dama shi mazaunin jihar Sokoto ne, malami ne mai da'awa. To ga jaridar Aminiya ta rawaito abin da ya karfafi abin da ya ambata. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya kawo al'ummar Sokoto, Katsina, Zamfara da duk yankin da ake irin waɗannan ayyuka na ta'addanci, Allah ya kawo musu ɗauki, ya ba su lafiya da zama lafiya. Rahoto na biyu da za mu tattauna akai shine wani bidiyo da aka samu na Dr. Isa Aliyu Pantami tare da wasu daga cikin 'yan fim.
Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo nan, Dr. Isa Aliyu Pantami ne tare da wasu daga cikin shahararrun 'yan fim. Wannan matar ta gefe kowa riga ya santa, ita ce wacce ake cewa da so. Bari in sanya muku muryar wato su da tare da shi Pantami ɗin lokacin da suka haɗu da shi a filin jirgin sama.
Shi na mutane ne ga minista Malam Ali Pantami, alhamdulillah mun haɗa airport, Allah ya saka maka da alheri. Ga mu a 13-13, ƙungiyar mu 13-13.
To bismillah.
Yawa, amin amin, ga rara duk muna tare.
Ni ma Ni ma na ciki.
13-13 tare da minista, yawa, ga mai shadda can ma 13-13.
To yan uwa, yaya kuke ganin wannan batu? Domin wasu suna iya kallon hakan a matsayin kyautawa, wasu kuma suna iya kallon hakan a matsayin ba daidai ba, musamman kasancewar malami ne na addini, su kuma 'yan fim ne, musamman ga abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan, ana ta maɗin maganganu marasa daɗi akan su 'yan fim. Shin wannan abu da malam ya na tsayawa har su tattauna da 'yan fim daidai ne ko ba daidai ba ne? To hakikanin gaskiya ni a wajena wannan abin da Dr. Isa Aliyu Pantami abu ne mai matuƙar kyau. Duk da yake kowa na iya faɗin ra'ayinsa, wani zai kalli abin da wata fuska da ta daban, wani ma zai iya cewa hakan zub da mutunci ne ko zub da kima ne. Musamman su 'yan fim, ga inda ake kallon wasu daga cikinsu, ana ganin a cikinsu akwai wa anna minna salihuna wa minna duna zalik. To amma ni a nawa nazarin, Dr. Isa Aliyu Pantami, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa nisan kwana mai albarka, wannan abin da yi shine abin da ya kamata dukkan wani mutum mai jama'a yi. Domin Dr. Isa Aliyu Pantami ɗaya ne daga cikin shugabanni a Najeriya. Shi ko shugaba na kowa ne, kamar da su ma suka faɗi. Shugaba ne shi na kowa ne. A matsayinsa na ministan sadarwa, Kirista ma suna iya zuwa su yi hoto da shi ko su yi bidiyo da shi. Ba wanda zai kusance shi a matsayinsa na shugaba daga shugabannin Najeriya a wannan yanayin ya ce inesa da ni. Baya ga haka, mutanen nan ƴan uwansa ne musulmai. Idan muka duba bidiyoyin Dr. Isa Ali Pantami, za mu ga wani gun yana tare da waɗanda ba musulmai ba ne. To kaga kuwa dan musulmi ya zo ya yi magana da shi, sun tsaya an yi hoto cikin raha, ba zai taɓa zama aibu ba. Sannan wannan abin da yana nuna maka cewa malam yana ƙoƙarin koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a mu'amalarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙin kai a mu'amala. Daga cikin kyawun halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai waɗanda ba musulmai ba sukan zo su tattauna da manzon Allah har ya ba su masauki a cikin masallacinsa. A cikin bayi da suke masa aiki har da Bayahudi zai zo gidansa ya masa aiki. Yarinya karama za ta zo ta riƙe hannun manzon Allah ta ce su je ga dabbar ta can, tana so ya tatsan mata nonon wannan dabba. Manzon Allah ya bi ta sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai saukin kai ne, manzon Allah mai fara'a ne. To amma kasancewar waɗannan mutane suna yin fim, wannan kuma bai rushe kasancewar su musulmai ba. Kaga alaƙar su shi da shi ta musulunci tana nan. Sannan kasancewarsa shugaba a Najeriya, su kuma 'yan ƙasa, wannan duk bai ci karo da ainihin wato ko abin da suke bai ci karo da wannan ba. To saboda haka kada wani ma ya buɗe baki ya ce zai suka ko wani abu. Wanda ko da malam bai shiga siyasa ya kama wani mukami a gwamnati ba, ko da yana kan kujerarsa ta ilimi, su fatan aka haɗu a irin wannan yanayin, babu laifi sun ce suna so su yi magana da shi, ai jan mutum ne a jika. Hadisi ne ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana ba da abin da yana ba da abu ta dalilin sauƙi wanda tsanani baya bayarwa. Inna Allah yu'ti bir-rifqi ma la yu'ti bi-shidda. Allah yakan ba wa mutane wani abu ta hanyar bi cikin sauƙi, a wanda da za su tsananta ba za su samu abin ba. A wani hadisi manzo Allah yana cewa ma kana rifqu fi shay'in illa zana wa ma nuzi'a min shay'in illa shana. Sauki ba zai kasance cikin abu ba sai ya ƙawata abin. Tsanani ba zai shiga cikin wani abu ba face ya munanta wannan abu. To saboda haka ba wani aibu game da faruwar hakan. In ba manta ba, a kwanaki wata da ake cewa Jaruma Empire ta haɗu da babban malami Mufti Menk a jirgin sama a airport, ga kujerar ta ga tashi, ta nemi su hoto, ce ba laifi. Wannan dai yana ɗaya daga cikin husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u na mai da'awa. To saboda haka ya kamata mutane ire-iren waɗannan abubuwan su daina zama abin suka. Ya kamata a ce mun yi wayewar da ba komai ne za a ɗauko a kawo a ce za a yaɗa da sunan suka ba. Wani abin ma kyautuwa a yabawa mutum. Za a ce duk da kasancewarsa malamin addini, su yan fim ne, ai an san Pantami ba goyon bayan yan fim yake ba, ba kuma so yake in da yana da yanda zai ya hana yin fina-finan Hausa, ai da ya hana, ya ba ko waɗanne su je su kama wata sana'ar daban. To kaga kenan jawo sun da ya aje ka har ya yadda suka yi wannan hoto bai yi da wata manufa ba sai dan ya kyautata musu mu'amala, kuma hakan zai sa su tafi suna munna a matsayin su na musulmai, kuma wataƙila wata rana in zai gaya musu gaskiya za su ɗauka. Amma idan ya tsananta ce ai ba su isa ba, irin ya nuna musu su ba mutane ba ne, Wataƙila nan gaba zai faɗi wani abu na gaskiya, bai zama dole su ɗauka ba. Da haka malami ya zama mai sauƙi abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau. Akwai makamin da malami ba zai yadda a yi masa haka ba. Misali, wata 'yar fim ce guda ɗaya ko mata ne zalla suka yi masa haka, shikenan. Amma kun ga dai maza ne, ana cewa gawa ne a wajen gawa ne. Musulmai yan uwansa, yan yankinsa na arewa, Hausawa ne, suna sallah, suna azumi, ba wani dalili da zai sa kenan a tafi a riƙa ɗaukar wannan a matsayin suka. Muna roƙon Allah ya taimaki ministan sadarwa Profesa Isa Aliyu Pantami, ya kare shi daga sharrin makiya da mahasada da ainihin wato ko magauta. Rahoto na gaba da za mu tattauna akai shine 'yan auren jinsi. A yau muke samun rahoto da ɗumi-ɗuminsa cewa rundunar 'yan sanda a rundunar hukumar Hizba sun ci nasarar cafke wasu da suke ƙoƙarin yin auren jinsi a jihar Kano. Kawo yanzu ba mu samu wani labari game da abin ba. Har yanzu ba mu da wani cikakken labari menene ya faru, ya aka kama su, a ina aka kama su, wace matsaya ake ciki, ba mu san komai game da wannan ba. Amma dai mun samu rahoton cewa an kama su. Daga yanzu abin da ya sama, insha Allah in mun samu wani bayani za mu kawo muku insha Allahu ta'ala. Abu na ƙarshe da za mu tattauna akai, ‘yan uwa, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku jawabin, mun kawo muku bidiyon wata yarinya wacce aka same ta a wato ita ma dai hukumar Hizba ne suka bujiro da bidiyon ta. An same ta a unguwa uku, kamar yadda ta labarta cewa sato ta ake daga Agege can Lagos, wanda ya sato ta ya rasa yadda zai da ita yadda ita a nan. To an kai ta gidan mai unguwa ta sati 2. Mun yi bayanai masu faɗi, mun tsawaita, mun ba da shawarwari cewa a faɗaɗa tunani, kada a sallama abin, domin bai zama dole abin da ta faɗa ya zama hakika shine haka ba.
Ya sunanki?
Fatima Aliyu.
Fatima Aliyu, daga ina kike?
Daga Legas Zango.
Lagos.
Gaba da Agege.
To me ya kawo ki jihar Kano?
Wani ne ya sato ni daga can ya kawo zuwa unguwa uku.
Ya ne sato ki? Tsaya mana, ya ne kawai daga Lagos sai ganki sai ce yaya?
A'a, na dawo daga makaranta kawai sai ya Sahaba.
Wace makaranta? Islamiyya ce?
Eh, na dawo sai ya ce zo aike gidan gidan ina zuwa. Kawai sai ya sa ni a mota ya rufe min bakina.
Ki daina wasa. Eh.
Sai ya kawo ni unguwa uku. Ya kawo ni unguwa uku, sai wani ya gani ina kuka. Sai da ya gani ina kuka sai ya kai ni gidan mai gari. Ya kai ni gidan mai gari sai
Gidan mai da ya ɗauko ki daga makarantar daga can Lagos sai ya kawo ki ina?
Wannan Unguwa uku.
Unguwa uku.
Da ya kawo ni unguwa uku sai wani ya gani ina yin kuka sai ya kawo ni gidan mai gari. Da ya kawo ni gidan mai gari sai aka gani na yi sati 3. Da na yi sati 3 shine aka turo.
To wani abu ya miki a motar da ya ɗauko ki, ya wani ne ƙoƙarin ya yi abu da ke?
A'a.
Me ya ce?
Sai ina da lamba waya, na ce a'a, ya ce da ina da ita kidnapping ɗina zai, sai wani ya gani ya kai ni
Ok, ba ki da lambar waya da zai kirawo iyayenki kenan, shi yasa ya ƙyale ki sai sauke ki kenan.
Eh, sai ya ce ya kira wani. Sai ya kira, sai wani ya gani sai ya kai ni gidan mai gari. Da ya kai ni gidan mai gari sai na yi sati 3 a can. Da na yi sati 3 a can sai
To yanzu ya sunan babaki?
Hawwa'u.
Hawwa'u. Babanki fa?
Ali.
Ali. A wace unguwa kike a Lagos?
Zango, gaba da Agege.
Gaba da Agege?
Eh.
Yanzu ba ki da lambar wayar babanki ko ƴan uwanki ko waye? Ya sunan islamiyyar da kike?
Sahaba.
Sahaba. Ya sunan, kina da wa ko ƙani?
Yayin ni nake.
Da wa da wa?
Mu bakwai ne.
Da wa da wa?
Da Anti Khadija, da Anti Momi, da Anti Amira, da ni, da Aisha, da Fati, da Abdurrahman, da Kursi.
To duk baba ba mahaifinki da baba ku duk suna Lagos ne ko me?
Eh, suna nan.
To babanki wace sana'a yake?
Kamun kifin ruwa.
Kamun kifi ruwa a ina?
A gaba da Agege kaɗan. To in dai ba daidai ba, da Allah wanda suka san iyayena, gani a nan Kano Hisba, waɗanda suka sani don Allah su taimaka min.
Kina so ki koma gida kenan?
Mm.
To yanzu kina hukumar Hizba. Yanzu iyayenki suna Lagos ko gaba da Agege. Baki da lambar wayar su?
Ban da ita.
Lambar wayar babanki ba? Ko wani maƙocinku? Kina zuwa makarantar boko?
Eh.
Ya sunan makarantar bokon taku?
Albahar.
Albahar? To insha Allah za a yi. Jama'a da Allah sai a taimaka ga wannan yarinyar ta zo daga wani ya ɗauko ta daga Lagos ya kawo ta Kano, yana zarti abin da ta faɗa cewar ba da wani abu da ya mata. Amma dai ya yi tunanin cewar da tana da lambar wayar iyayenta, zai kidnapping ɗinta ne ya kira iyayenta, amma tunda ba ta da shi shine watsar da ita a unguwa uku. Da Allah duk wanda ya ganta ko ya san iyayenta, gashi dai ta faɗa address ɗin, sai ya tuntuɓi hukumar Hizba ta jihar Kano.
Ko kuma ya tuntuɓi wannan lambar wayar da zan faɗa yanzu: 080 90 70 79 10, 90 70 79 10, 080 90 70 79 10. Da Allah jama'a sai a taimaka a samu a tattaɓa mana iyayenta sai mu ji wannan lamba ta hukumar Hizba.
To wannan shine labarin ita wannan yarinya ɗin. To daga bisani mun samu rahoton cewa tuni an gano iyayen wannan yarinya. To sai dai kuma a bisa ƙwarewa da basira irin ta ma'aikata, ba su gaggauta cewa bari mu ɗauke ta mu kai ta Lagos mu danƙa, a'a, sai suka miƙa ita wannan yarinya a hannun DSS, domin su ne waɗanda suka fi ƙwarewa a abin da ya shafi harkar bincike, kuma hurumin su ne. To bayan bincike ta bayyana cewa ita wannan yarinyar a labaran nata akwai abin da ba haka yake ba. An gano cewa ainihin a nan cikin jihar Kano akwai kakanta, akwai ƙanwarta, akwai wacce take riƙe da ita, amma tabbas mahaifinta a Lagos yake a inda ta ambata. To amma ita ɗin a nan take. Kuma da aka tattambaye ta, ta bayyana cewa uzzura mata ake, wahala ake mata, shine ta bar gida. Kun ji irin abin da nake gaya muku ko? A wancan lokacin idan ba ku manta ba, na yi magana akan wannan, na bayyana cewa kar a bar abin haka, a duba abin ta fuskoki da yawa, a yi bincike sosai. Ta iya yiwuwa kaza ne, ta iya yiwuwa kaza ne. To sai gashi wani abu daga cikin irin abubuwan da muke zato shine ya wakana akan wannan yarinya. To a yanzu dai ba mu san halin da ake ciki ba, sun miƙa wa iyayen nata ko kuma menene, Allahu ta'ala a'lam. To kaga yanda mutane suke haihuwar 'ya'ya su kasa sanin kimar su waɗannan yaran. Yanzu ita wannan yarinya fatan da muke, Allah ya sa lamarin ta lami lafiya. Domin yanda mutane suka lalace da iskanci da ƙananan yara, Allah kaɗai ya san abin da zai iya faru. Domin iya abin da ta faɗa shi ne abin da za a iya dogaro da shi. Akwai abin da in an gano wani abin bai zama dole a gano ba. Da haka uzurawa yaro a lokuta da yawa, ko kai yaro riko wani gurin ya dinga fuskantar matsalar wato azabtarwa, yakan bayi ga yaro ya kangare ya zama wani iri. To kuma ku duba yadda yarinyar ta waye take magana. Yarinya ce karama tabbas, ba yarinya ce mai hankali sosai ba, amma yadda take magana za ga akwai wani nau'i na gogewar tunani tattare da ita. Allah Ubangiji ya kyauta, ya tsare mana zuriya, ya kare mu daga fitintunin zamani. Yan uwa, waɗannan su ne muhimman rahotanni waɗanda muka tattauna akan su. Ku ci gaba da kasancewa da Alfurqan Ta'alim TV da ɗaya tashar mu Alfurqan Wal Huda TV domin samun shirye-shiryen mu masu muhimmanci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu Najeriya lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.